Ɗan uwa musulmi, wannan wata ƙarshen ta kai ƙoƙari kai bankwana da Allah cikin aminci. Kai ƙoƙari ka dage, ka jajirce, kar ka yadda ka aikata ayyukan alkhairin da waninka ne zai amfana da su. Ka aikata aikin alkhairin da har bayan ka za a ambaci alkhairinka da su. Su ne dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na wannan ƙoƙari. Yan uwa masu albarka, daga cikin ibadun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi a wannan wata akwai itikafi, shine tarewa a masallaci yana yin azumi kuma da ninyan ibada, wanda karancinsa shine dare ɗaya da yini ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi idan goman ƙarshe zo yakan tare a masallaci ɗungurgum yana mai ganawa da Ubangiji ta hanyar bauta domin ya yawaita ibada ga Allah maɗaukakin sarki. Kuma haka sahabbansa, ɗalibansa na farko masu albarka suka yi, hakanan iyalansa suka yi, matansa sun rinka yin itikafi har bayan rayuwarsa, kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗa a cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah har wa yau, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi kwana 10 a kowane watan Ramadan, amma a shekaran da Allah ya ɗauki rayuwarsa kwana 20 ya yi itikafi. To la'alla shi Allah ya nuna mishi ko ya faɗa mishi, shi yasa ya ƙara. Kai da ni da wanda ba a mana wahayi, ya za a yi mu gane? Hanya ɗaya da za mu tsiratar da kanmu shine duk Ramadanan da ta zo mai ƙoƙari irin ƙoƙarin da ba mu yi shi a Ramadanan baya ba. In kana da halin yin 20 ka yi, wata ɗaya ne daga cikin watanni 12, ba abin da za ka rasa. Duk abincin da baka ci shi a wata 11 ba, na wata ɗaya ba zai ma komai ba. Arzikin da baka same shi a wata 11 ba, ba zai cutar da kai rashin shi a cikin wata ɗaya ba. Ballantana babban arziki shine Allah ya da kai. Idan Allah ya da bawa, ba wanda ya sai kaskantar da shi. Idan Allah ya da bawa, duk wahala yana zaman masa sauƙi. Idan Allah ya da bawa, shi yake tsaya masa. Allah ta'ala ka yadda da mu don tsarkin sunayenka.